Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan sun gama cacar baki Ibrahim ya ce, "Ni dai alfarma ɗaya kawai yanzu za ta min, kada ta wulaƙanta ni gaban mutanen da suke da kima a idona kuma suke ganin mutuncinta. Idan na sauka na ce ba za ta zo ba, me za su ɗauke ni? Ban isa da gidana ba, ban da kima kuma a cikinsa." Ta sa mayafi muka sauko a hankali tana riƙe da jakata. Suna hira a hankali muka same su, suna ganin ta cikin fara'a da natsuwa ya fara da cewa, "Sannu da saukowa, Rabi'a." Ta gajeren murmushi ta nemi guri ta zauna, ni kuma na ɗan tsaya daga bayanta aka yi abin da aka saba na al'ada, wato gaisuwa. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Za su fara hira na ce ni zan wuce, irin kallon da ta yi min kaɗai na san bata laminta ba. Ta kuma ƙara ruƙunƙume jakata da ta amsa. Na ce, "To bari na koma saman, idan kun gama na tafi." Ibrahim ya ce, "Ke ma nemi guri ki zauna, don ƙararta zan kawo wa Malam Kamilu ya ji shaida daga bakinki." Na wuce na zauna, ita kuma ta harare shi ta ɗauke kanta ta ce, "Malam, yaya karatu? Ashe ka sauka ƙasar tamu ba labari." Ya ɗan murmushi mai gamsarwa. "Na'am Rabi'a, na sauka shekaran jiya da yammaci. Amma ba tare da kowa ya san zan zo ba, ko satin da ya gabata da shi mun yi waya. Ban ce zan zo ba, ɗazu na kira shi na ce ya zo ya kai ni ziyara." Ta kaɗa kai, "To ya Saudiya?" Ya ce, "Lafiya lau, masha Allah, mafi mishkila." Ban sani ba, ɗan larabcin da ya yi ne ya sa ta murmushi ko me oho. Sun dai ci gaba da hirarsu kaɗan-kaɗan, mu duka biyun muna shiru muna jin su. Ni an ɗaure ni, an hana ni tafiya. Yana cikin tambayar ta yara tana ba shi amsa, shi kuma yana jinjina mata tare da gaya mata rainon yara akwai wahala. Yana jinjina wa jarumtarta. Ibrahim ya zarab ya samu kafa. Ya ce, "Malam Kamilu, bari na faɗi maka, wataƙila kai ta ji maganarka. Bayan ka yayyafa mata ayoyi da hadisan manzon Allah ingantattu, ta gano irin narkon azabar da ke shirin tattagowa kanta da kuma irin roman daɗin da za a sauke mata sakamakon haƙurin da ta yi a rayuwar aurenta. Malam Kamilu, duk mutuncin da kake gani na Rabi ta tisiye ni, wai sai na sake ta saboda kawai na ce zan ƙara aure." Ya ce, "Ya salam, a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim." Su ne kalmomin da mutumin yake ta ambata cikin natsuwa tare da kaɗa kai. Rabi bata ce dai komai ba illa ƙasa da tai da kanta. Tana ta sharɓar hawaye. Aka yi shiru zuwa 'yan wasu daƙiƙai sai da kowa ya samu natsuwa. Sannan Malam Kamilu ya ce, "Rabi'a, garin yaya kike furucin nan duk natsuwarki da hankalinki?" Ta daɗe bata amsa ba har shi kuma ya ci gaba da yi mata nasiha da wa'azi mai yawan gaske. Yadda malam yake fidda lafazi cikin natsuwa, harafi kan harafi, yana buga hujja da ayoyi da hadisai, ba Rabi kawai ba. Har ni sai da jikina ya yi laushi, zuciyata ta cika da tsoron Allah. Na ji zuciyata ta yi gamsuwar da idan mata 100 za a kawo rana ɗaya ba zan iya ɗaga ido ne musu kallon da zai cutar da su ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ki ba wa mijinki goyon baya tunda Allah ya sa kin gane yana ƙaunar ki. Ƙaunar da yake mata ba za ta dakushe take ba." Ta share hawayenta a sanye ta ce, "Baƙin aurensa ne ba tun farko malam. Yarinyar zuri'ar da zai nemo aure ne a cikinta na ce bai ba. Amma tun da haka ne, ni na danƙa amanar kaina a gare ka. Ka bincika ka ga irin gidan da Ibrahim yake neman aure, idan har ka gamsu da sharuɗɗan irin su ne matan da musulunci ya yi kwaɗayi a aura. Daga gare su za a samu natsuwa da sanyin ido managarta. Wallahi na amince. Amma fa amana na baka." Ya ce, "To, akwai wata kenan a ƙasa." Sosai da sosai. Ta buɗe baki ta faɗa masa komai har da abin da ni bata faɗa min ba. Ta faɗi masa. Ya shiru yana kaɗa kai, ya janye hannayensa daga haɓarsa, ya juya ya kalli Ibrahim ya ce, "Rabi tana da hujja, hujjojinta masu ƙarfi ne kuma abin dubawa ne." Ibrahim bai ce mana komai ba illa ido da ya zuba wa Malam Kamilu. Sai zuwa can Ibrahim ɗin ya ce, "Malam, mu wuce." Ya ce, "Babu laifi." Ya miƙe a natse ya ɗan rusuna yana wa Rabi sallama tare da ƙara bata haƙuri suka fice. Ta ɗan murmushi, "Kin gani ko? Shi da yake ruwan addini, ilimi da tsoron Allah ya ratsa shi.
Kin ga yayi saurin fahimta ta ko? Na limshe ido, sarai na fahimce ki Rabi, amma gani nake hujja da kika riƙa bata kai abin dogaran ki ba har da zaki murƙushe auren saboda ita. Babu mamaki Allah ya juya al'amarin ta zame miki alkhairi ta inda baki zata ba. Kin san Allah babu abin da bai iya yi. Ta kaɗa kai, ki mai da hankali wurin addu'a. Tukuicin Allah mai girma ne ga waɗanda suka yi haƙuri. To haka dai ban bar gidan Rabi ba sai bayan 5. Na tausaya mata. Bata san matsala ba, bata taɓa shigarta a kankin kanta ba, don haka ba ƙaramar girgiza ta ta yi ba wannan matsalar. Kwana ɗaya biyu shiru, ban ƙara ji daga gare ta ba ko shi Ibrahim ɗin. Ni kuma ban taɓa sha'awar gaya wa kowa ba, balle ma ga katanga da Ibrahim ya sa min. Yaushe ma za ni wani kalli matan Baba Bello na gaya musu wannan matsalar, bayan ina ganin ƙoƙarinsu da haƙuri da juriyar kan zama da shi da 'ya'yansa da suke? Sai ita za ta kasa jurewa kuka? Daɗi ne ya yi mata yawa. Saboda Ibrahim miji ne jarumi managarci a gidansa. Saboda haka na ja bakina na rufe ruf, babu wanda ya ji balle ya gani. Sati ɗaya cif Ibrahim ya zo ya same ni har gida. Da na fito soro na same shi, ya ce, "Burin ku ya cika, Mariya." Ina dariya na ce, "Har da ni kenan duk ƙoƙari na." Ya ce, "Babu wani nan, ta faɗa min hure mata kunne kai." Ne murmushi, "Babu laifi, ai tukuncin da kai min kenan, gobe ma rana ce." Kaina bisa wuya, kin yi jarumta, a jiya dai mun hau ƙoli mun sauko da ƙyar. Ni babba na haƙura na ci girma, amma ba wai zan fasa ba ne, zan nemo wata. Na ce, "Haka yana da kyau, ai babu laifi. Ka kai wannan munzalin har ka kusa haurewa. Amma don Allah idan za a nemo, ai ƙoƙari a nemo iri mai kyau, a nemi mace managarciya ba irin furen kan juji ba." Ya kaɗa kai, "Babu damuwa, amma da sharaɗi guda ɗaya." Na ɗan karkata kai sosai ina nuna alamar ina ji. "Baki amsa ba, Mariya." Na ce, "Ina ji." "Za ki yarda da buƙatata." Haka nan sai na ji gabana yanke ya faɗi da ƙarfi, har cikin ƙirjina wata jijiya kamar ta tsinke min saboda razana. Hakanan ban san me zai ce ba. A nan take zuciyata ta kitsa abubuwa da yawa duka marasa daɗi. Ban iya ƙara ɗago ido na kalle shi ba, ban kuma iya amsawa ba. Ya ci gaba, "Sharaɗin ɗaya ne mai sauƙi ƙwarai. Kina ji, na janye shi ne akan cewa za ki auri abokina." Na samu kaina da limshe ido na buɗe shi akan fuskarsa, ina mai gajeren murmushi da cewa, "Har ka sa ni na tsorata." Ya dariya, "Da gaske nake, ina so zan ƙulla alkhairi a tsakaninki da shi." Na ce, "Waye?" "Za ki gan shi, zan zo da shi da daddare, fatan kin amsa." Da saukar da nauyin ajiyar zuciya, "Sharaɗinka mai sauƙi mai kuma nauyi. Wallahi yana da sauƙi idan dai kin wa manufa ta fahimta. To Allah ya wuce mana gaba." Mun yi sallama da shi ya tafi. Na wuni ina juya zancen, lokaci-lokaci ina jin faɗuwar gaba. Ni haka nan aure ya fice min akai, rayuwar da nake yanzu ni ɗaya, babu hayaniyar kowa tare da ni, ta fiye min sauƙi da komai. In ci kawai in kwanta, sanda na so na tashi ne tsayuwar dare, lokacin da na so in kwanta. Har magariba ta yi, isha'i ta yi, ban ga wani Ibrahim ba. Hankalina ya kwanta da na ga 10n dare ta doka, na fatan Allah ya sa ta wargaje. Washe gari da hantsi 12 na rana sai gashi ina jin sallamar sa na rikice ina jiyo irin bugun zuciyata. Ya gaisa da kowa, ni kuma na gaida shi, ya amsa tare da cewa, "Mun zo." Na kalle shi na lamshe ido, shi da kansa ya fahimci na tsorata, ya ce, "Raguwa. Ki sauri ki fito, baya son African time irin naku na baƙaƙen fata. Ina nuna miki shi wucewa zan yi. Ina da inda zani, ba zama zan yi a rashin kunya da ni ba ina babba." Na miƙe tamkar ƙwai ya fashe min a ciki, na koma ɗaki na tsaya na rasa da wacce zan fara. Da na ga ban da lokacin tunani, sunkuyawa nai. Na shafa mai a hannuna da ƙafata, na murza farar hoda a fuskata. Na lakuci mai na saka a bakina. Na tuɓe atamfar jikina na saka doguwar riga irin ta Dubai wacce aka yi wa rinin Kampala mai babban mayafi kamar na atamfa. Na saka hula a kaina, na lulluɓe kaina da mayafin. Ina dosar soron gabana yanke ya faɗi. Shi kaɗai a soron babu Ibrahim, sai na ga ya cika soron tab tamkar mutum 1000 ne a ciki. Ba shi ɗaya ba, na ji har na ɗan dabarbarci. Na dai dake na Sadar da sallamata. Ya juyo ya amsa min a mutunce. Na ga ba zan iya barin babban mutum irinsa mai daraja a tsaye ba. Na nemi afuwa, na koma na kama masa dadduma babba ta sallah ya zauna. Muka gaisuwar mutunci, ya ce, "Ina fatan kin gane ni."
Murmushi kaɗai na ban amsa ba. Ya gabatar min da kansa a gajarce, ya ce shi dai ya yi na'am. Idan ni ma na amince to na sanar da Ibrahim zai faɗa masa. Za su zo gurin Baba don baya son a ɗauki lokaci. Sadaki kaɗai zai bani za a ɗaura aure, yana so mu wuce tare. Hakanan sai na ji zuciyata ta yi sanyi, na samu natsuwa da gamsuwa. Aure haɗin Allah ne, amma Malam Kamilu ya min. Ba mu wani ɓata lokaci ba ya min sallama ya miƙe a natse, ni kuma na taka masa a hankali ina bin bayansa da irin natsuwarsa zuwa ƙarshen zauren gidan. Bayan ya fice na dawo da baya a hankali na sunkuya na ɗau sallayar ina linkewa. Ibrahim ya shigo ya ce, "To yaya matar ƙauye, ya yi miki?" Na ji nauyinsa amma babu yadda na iya, na ce yayi. Kin fanshi kanki, kin kuma fanshi yayarki, da babu abin da zai hana na auren Ladidi. Na girgiza kai na ce, ka dai fanshi kanka tunda ka yi wa kanka gata da an hana maka tuwo da ɗakin kwana. Ka yi dabara. Ya riƙe haɓa ya ce, au haka ne? Ban ba shi amsa ba, na juya zan shiga ciki, ya ce, don Allah daure mu haɗu a gidana. Akwai ƙarashin labari da shirya abin yi. Na ce babu laifi zan zo amma sai yamma. Da wannan muka rabu. Tun bayan barin gidan Alhaji Abdullahi Baballe sai ranar na kalli wani namiji na ji ya burge ni. Ya bani natsuwa. Na limshe idona da na tuna jiyan da na gan shi gidan Sarabi. Wankan tarwaɗa ne, fatar shi mai kyau da gani ta jiƙa da natsuwa da hutu. Ba komai ya ƙara jana ba illa cikar natsuwarsa da kamewa, ga wani kwarjini na musamman da Allah ya bashi. Ganinsa a cikin farar jallabiya fara ƙal da ƙwalƙwali da rawani fari mai ratsin ja. Yana ƙara zama tsani ga Malam Kamilu. Malam Kamilu dai ya samu scholarship a ƙasar Saudiyya ƙarƙashin gwamnatin masarautar Saudi Arabia. Wannan nasara da ya samu daga Allah take, sannan akwai jajircewa da mai da hankali. Hakanan Malam Kamilu ya samu gurbin karatu a Jami'atul Islamiyya da ke Madina. Babu wanda ya mamaki ƙwazo na Malam Kamilu ya kai ya samu hakan. ‘Yan uwa da abokan arziki sun ta taya shi murna da farin ciki, su Ibrahim su ne suka yi masa rakiya zuwa filin jirgi. Ya tafi da nasara inda ya fara karatunsa kuma ya samu shaidar digiri ɗinsa na farko a can. A shekararsa ta uku da fara karatu ne Sheikh Malam Falalu Sharifai ya aura masa ‘yarsa wacce ita ma take nata karatun a can. Shekarar su uku tare, Allah ya yi mata rasuwa bayan ta zo haihuwar ɗanta na biyu. Duk an rasa su gaba ɗaya daga ita har ɗan. Amma bayan ta bar Abdul Jabbar shi kaɗai a matsayin hotonta. Allah ya ji ƙan Zainab, mutumiyar kirki ce matuƙa. Tun daga nan Malam Kamilu bai ƙara sha'awar aure ba. Duk da mata da yawa da aka yi ta kawo masa tallarsu, wasu daga iyayensu, wasu kuma daga kawunansu. Idan ya zo Najeriya, hutun samista ko ƙarshen shekara, har abin sai ya gundure shi, daga baya ma yana daɗewa bai zo ba. Ibrahim ke faɗa min ya gama digiri ɗinsa tuntuni, ya yi kuma masters, ya yi PhD ɗinsa. Da kuma yaronsa ƙwaya ɗaya Abdul Jabbar. Gaskiya ne da ake cewa babban goro sai magogin ƙarfe. Kyautar Malam Kamilu da aka yi miki a matsayin miji ba ƙaramar baiwa ba ce, ta ko'ina ya haɗu. Masanin Allah da gaskiya, hakanan kuma mai ƙoƙarin kamanta son Allah da bin sa kan tafarki. Saɓanin wasu malaman na zamani. Ya san haƙƙin ɗan adam ƙwarai matuƙa, za ki ji daɗin rayuwa da shi. Jarabawar da aka yi miki a farkon rayuwarki jarabawa ce babba, wacce ake fatan ki cinye a baki babban sakamako ajin farko da Malam Kamilu. Tunda komai na rayuwar mutum yana cikin kundin ƙaddararsa. Na lumshe ido, wani irin farin ciki da nishaɗi yana ratsa zuciyata, na buɗe su tar akan fuskar Rabi ina mata murmushi. Ƙwarai da gaske na gamsu na kuma kamu, har da na lumshe idona shi nake gani. Yana takawa a hankali da natsuwarsa, Kamilu ƙwarai ya dace da sunansa. Ibrahim bai dawo gidansa ba sai bayan 5 mun gaisa, sai ya ce, matar ƙauye kin samu isowa kenan. Na ce Allah ya nufa. Ya ce lalle abokina ya yi muƙami, ya ciri tuta. Ne murmushi na ce ko don ku samu natsuwa da Rabi ai na amsa. Ya ce balle ko ba don wannan ba za ki iya amsawa. Na yarda da shi.
Mutumin kirki ne. Za ki ji daɗin zama da shi ƙwarai da gaske, zai fi mijin nan naki na ƙauye mai ƙaton ciki. Na ce, wai ya Ibrahim kana yankar mutumin nan, gaskiya son ranka. Da kau ya san yankan bayan da kake masa da bai riƙa baka furar garinsu ba yana gaishe ka da mutunci. Ya ce, kin san ko har yanzu irin wannan gaisuwar yake min. Zancen gaskiya Malam Kamilu ya yi a rayuwa. Ya mallaki komai na rayuwa gwargwado kuma ya san darajar mace, yana tausaya mata. Baki ga damuwar da ya shiga ba da ya ga Rabi na kuka akan zan mata kishiya. Ƙwarai ya ja hankalina sannan ya nuna min ɓacin ransa. Na ce na haƙura da Ladidi amma zan daɗa aure. Da sharaɗi shi ma zai aure. Mutum mai sauƙin kai da daraja. Sai cewa yi, babu komai sai na yin Ibrahim idan dai an samu mata mai nagarta. Na ga kowa ya damu. Ba mamaki ƙaddarar auren ce ta taso da ni na taho hannan. Wani irin daɗi ya kama ni, na ce idan haka ne ga Mariya. Ya ce wace ce haka? Na ba shi amsa ƙanwar matata da ka gansu tare. Ya ce idan dai bata da matsala za a samu zaman lafiya da ita sai a yi. Na ce sosai za a samu. Ne ƙoƙari na gaya masa komai da komai naki. Abu ɗaya na manta ban gaya masa ba shine auren Malam Sadi a cikin jerin mazajenki. Ne murmushi, na san zolaya ce kawai yake sanya min. Bai musa ba ya ce babu laifi Ibrahim, tunda ka amince da ɗa'ar ta sai a yin. Allah ya sa alkhairi aka ƙulla. Ne saurin cewa amin, shine muka shirya zuwa kika gan mu tare. Bayan mun taho ya nuna min cikakkiyar gamsuwa. Ya kuma roƙe ni da ai abin cikin lokaci saboda bizarsa ta sati 4 ce. Ya ci sati 1 a Najeriya, so yake a yi naki cuku-cukun ku wuce tare. Don haka ko yanzu kika ce kin amince, da daren nan zan ɗauke shi mu je ya ga Baba Bello a shirya magana. Rabi karab ta ce mun amince 100%. Ya murmushi ya ce an kuma yi sa'a babu kishiya ko? Na ce ni ai ba ta razana ni sai ku. Muka haɗa ido da Rabi muka yi dariya. Hakan ce ta kasance babu ɓata lokaci kwanaki 5 baya na amshi sadakina daga Kamilu, sadaki mai daraja matuƙa. Sadakin da zai iya siya min kayan ɗakin zaman aure. Kowa ya yi farin cikin aurena, an ta taya ni murna da fatan alheri. Rabi ta yi hidima da ni wurin gyaran jiki, aka yi cuku-cukun samun tawa bizar. Satin shi 4 cicif na taka matakalar bene na haye tsani. Na shige cikin jirgi sai ƙasa mai tsarki. Lokacin da jirgi ya yi ƙugi zai zabura ya tashi sama, na limshe ido wasu gajerun hawaye suka zubo min. Na ce bai bai ƙasa ta Najeriya. Wai yau ni ce da muƙami na hau jirgi zan tafi ƙasa mai tsarki. Ba da niyyar hajji ba, wato zuwa in dawo, wai da niyyar zaman aure. Allah kenan. Tafiyar dare muka yi, mun isa da ƙarfe 3 daren Litinin a babban filin jirgin saman King Abdulaziz da ke Saudiyya. Hasken ƙwayayen lantarki masu tsananin haskawa tamkar hasken rana su suka ɗebe mana kewa. Na dinga wuri-wuri da ido ina zarewa ina wa Saudiyya kallon baƙunta, ban taɓa zuwanta ba sai dai kullum mafarkin zuwan nata. Har ya murmushi ya ce hala Mariya baki taɓa zuwa Jidda ba. Ne saurin sunna kai saboda na ji kunya. Mota ta ɗauke mu ɗoɗar sai ga mu a cikin garin Madinatul Munawwara. Mota ta ajiye mu bakin gida na ɗalibai da gwamnati ta ware mai hawa 14. Shi ya shigar min da dukkan kayana da muka iso da su. Ya bani izinin shiga yana min marhabin lale da amarya baƙuwar gida. Ni yar dariya na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Ya zo ya zauna wacce take kallon tawa ya ce amarya ta iso gida cikin baƙunci da rashin shiri. Masu gidan ba su shirya gidan ba yadda ya kamata don tarbar sabon mutum. Ina fatan za a yi mana uzuri saboda la'akari da yadda abubuwan suka zo. Na kalli tafkeken falon a taƙaice ni ban ga illarsa ba, ban ga tsufansa ba. Ni inda za a tsare ni ma cewa zan yi komai na gidan sabo ne. Shi ne yake abinsa, mutumin da ya fito daga ƙauye aka wuto da shi Saudiyya daular Larabawa, garin su ma'aiki, har akwai abin da zai iya kushewa? To babu. Na girgiza kai da cewa babu komai. Wurin ni dai wajena ya yi tsari ƙwarai da gaske. Ya ce na ji daɗi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Abin da ya biyo baya umarni ne mai daɗin gaske cikin aminci da ƙauna da fahimtar juna. Kan koyarwa ta addini. Na tsinci kaina a wata duniyar rayuwa ta daban. Na gane lalle maza suna suka tara kamar yadda mu ma matan muka tara. Na samu natsuwa ƙwarai da gaske, tunanina ya yi ƙasa, bani da damuwa, idan ma da damuwar to kewar jama'a ce.
A satin da ya kawo ni ya shirya liyafar cin abinci da abokansa na karatu daga ƙasashe daban-daban. Ban iya komai na Larabci ba, banda raba ido babu abin da nake yi. Wani irin kishi na shiga ta, ban san komai ba. Haka nan na ji na raina kaina. Kafin wani lokaci na zama ɓuleliyar gaske, fatata ta yi haske tamkar idan an taɓa jini ya fito. Idan ya kalle ni wani lokaci yakan yi murmushi ya ce, ƙasar nan ta karɓe ki, kin zama tamkar ruwa biyu, wato fara cikin baƙa. Nakan yi dariya, ba dole ba, na iso Saudiyya ƙasa mai matuƙar arziki, arzikin da babu tsiya a cikinsa, babu yunwa, babu ƙishi, babu rashin abin ɗaurawa. Allah kenan. Ni da na yi zaman aure a surƙuƙin ƙauye, ƙauyen da ko arzikin kwalta babu sai baƙar ƙura da tsakuyoyi. Na ce ai dole in yi ƙiba, kuma in ta gode wa Ubangijina akan ni'imar da ya min. Na san zaɓinsa ne da hikimarsa gare ni, ba wai don na yi abin da kowa yake tunanin haƙuri da tsallake abubuwa da dama na kundin ƙaddarata ba. Na yi imanin akwai mata da yawa waɗanda suka shiga gwagwarmaya iri-iri da ta linka tawo, ba a tsame su ba, wasu ma suna cikin gwagwarmayar a ciki za su mutu. Idan na kalli wannan nakan ƙara ƙasƙantar da kaina na gode wa Allah. Wani bin har nakan yi hawaye.